Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar malaman sakandare a jihar Kano sun zargi shugabannin ƙungiyar ASUS da arzuta kansu da kuɗaɗensu ta hanyar yi musu fince. Malaman na masu cewa dukan fa yayi yawa, ga mari ga tsinka jaka.
Saboda haka wannan kuɗi ina suke kai shi? So gaskiya na gaji da bincike, dan su ASUS har sai da suka shaida ni, sai su ce in yi haƙuri za su tura hukumar mu a daina ɗauka da waye duk wata an sai in ga an daɗa cira. Aƙalla an mun wajen yau, aƙalla tun wajen 2021 ake ɗaukar mun wannan kuɗi.
A jiya ne muka kawo muku yadda aka baiwa hammata iska anguwar Ƙofar Na Isa da ke nan Kano. To sai dai zuwa yanzu manya sun fara shiga tsakani, har ma da wasu ke cewa babban abin da ya tsaya musu a rai shine yadda waɗancan ɓata gari suka tarwatsa tawagar 'yan kai gawa makabarta a lokacin da wani matashi ya kwanta dama. To amma dai koma menene, tunda dai manya sun shigo ciki, ana fatan samun daidaito. Kwanaki 5 kenan da wasu mutane suka hallaka amaryan nan Ruma Sa'u a gidanta na aure can a unguwar Amaryawa. Ya zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce sannan hankali, idan dai kere na yawo zabo na yawo, babu shakka za a haɗu. Rahoton tsaraba na tafe, wanda kuma da shi ne muke fatan ƙarƙare shirin a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na Ƙwaryar Ƙira, wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. A shirye-shiryenmu da suka gabata, mai sauraro idan baka manta ba, mun kawo maka rahoton yadda wasu mutane marasa tausayi suka shiga har gidan auren wata mata a can unguwar Amaryawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso gami da hallaka ta a wani irin yanayi da har dai zuwa yanzu mai gidan wannan baiwar Allah har ma da iyayenta ke cewa an cutar da su ba kuma za su yafe ba, har ma dai suke cewa suna fata mahukunta za su ɗauki matakin da ya dace a kan lamarin. Marigayiya Ruma Sa'u dai tun a waccan rana an rawaito cewa ta rasa ranta ne bayan da ake kyautata zaton wasu ɓata gari ne suka afka cikin gidan nata na aure, wanda kuma kamar yadda rahotanni ke cewar bayan sun ci zarafinta suka kuma hallaka ta da wukar yanka salak, wanda a yau dai kwanaki 5 kenan da rasuwar marigayiyar. Filin Ƙwaryar Ƙira ya sake mi'ara koma baya kan wannan lamari, har ma dai wasu daga 'yan uwan wannan baiwar Allah ke bayyana cewa wannan lamari abin takaici yadda aka hallaka musu 'yar uwar tasu wadda bata ji ba bata gani ba, tana ɗakin mijinta na aure zaman ibada. Amma dai zuwa yanzu suna da yaƙinin cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano za ta ɗauki matakin da ya dace.
To an dai ce mana wai Ruma Sa'u ta mutu. Sai Ruma Sa'u kuma a gaskiya Allah hakika ba Ruma Sa'u na ba. Sai suka ce Ruma Sa'un ki. Sai ta fito daga gida, sai ta faɗo gidan ƙanin mahaifinmu da ya rasu kwanakin baya kaɗan. Sai take ce musu wai an ce wai Ruma Sa'u na ta rasu. To yaron da ya biyo ta dan kanwar dan yayan mu ne, sai ya ce mata ai ba ma cewa aka yi ta rasu ba, cewa aka an yanka ta ne ma, an mata kisan gilla. Hakika abin ya mana ciwo.
Ta zo gida ma wancan satin, sun zo sun yi taron sallah lafiya ƙalau. Aka ce mana ya zo ya gani kawai.
Daga bisani kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewa mijin matar ne dai tun asali ya fara ankarar da su abin da ke faruwa, kuma tuni dai bincike nisa domin dai ɗaukan matakin da ya dace.
Mijinta mai suna Ibrahim Muhammad, ɗan kimanin shekaru 32, da ke unguwar Tsamiyar Duhuwa a nan cikin garin Kano, ya shigar da rahoto a wurin 'yan sanda na police station ɗin Mariri akan cewa ya kira matarsa, ya yi ta kiranta a waya bai ji tana ɗauka ba. Wannan ce yasa ya garzaya gida, wanda da ya je gidan ya same ta a cikin jini da kuma wuka a gefenta. A 'yan sanda sun garzaya sun ɗauke ta sun kai ta babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Zuwa yanzu dai 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta dukufa domin gudanar da bincike tare da kuma kamo waɗanda suka yi wannan aika-aika.
To babban fatan dai har kullum Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu. Malaman sakandare a jihar Kano sun roƙi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya taimaki rayuwarsu kan abin da suka kira dukan ya musu yawa, ga mari ga tsinka jaka, kuma abin damuwar ma daga ƙungiyar malaman sakandaren ta jihar Kano mai suna ASUS. Suna masu cewa haka siddan suka wayi gari suka ga an fara yi musu yip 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 A albashinsu na wani adadin kuɗi da suka ce su dai ba su tuna wani lokaci da ita waccan ƙungiya ta ASUS suka ba ta damar na cire musu kuɗaɗe ba. Hakan ce ma ta sanya sun yi kukan shiru, amma dai zuwa yanzu suna fata mai girma gwamna zai ɗauki matakin da ya dace. Ga dai zantawar wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani da ɗaya daga cikin malaman.
Me yake tafe da kai?
Amma abin da ke tafe da ni shine kwanaki kamar yadda mai girma gwamna isa a duba duk wata matsala ta ma'aikaci da duk wani haƙƙinsa da ake yanka da a daina yanka, kuma alhamdulillah an daina. To amma ƙorafi guda ɗaya yanzu shine akwai ta hukuma ASUS, kawai sai ka ji suna Ƙungiya ce kenan zan ce, wai ta malaman secondary school.
Hukuma ko ƙungiya?
So su za su yanki kamar wani kamar tax nasu duk wata 1,500. Sannan kuma wai in kana so a shige ma gaba wani banki baka loan na gida ko mota ko wani abu za a baka. So amma an ce wai form za a baka ka ciki. To amma ko ba a baka form ba sai amfani da wata dama kawai sai a sa sun suka yanki nasu, sai a yanki wani kaso shi ma sai ka rasa kuma gunwa ita tafi, wanda kai kuma ba naka ba ne. To misali ni ba ni da buƙatar rance, kuma gida ina da gida alhamdulillah, ina da abun hawa, saboda haka ba na buƙatar kowa i bani rancen sa, albashi na ishe ni duk abin da zan yi na yi. Saboda haka ina kira dai ga mai girma gwamna da i bincika wannan ƙungiya, saboda haka wannan kuɗi ina suke kai shi. So gaskiya na gaji da bincike dan su a so har sai da suka shaida ni, sai su ce in yi haƙuri za su tura hukumar mu a daina ɗauka da waye duk wata an sai in ga an daɗa cira. Akalla an mun wajen yau akalla tun wajen 2021 ake ɗauka mun wannan kuɗi, wanda ita ma hukumar mu da naje sai a tura ni can in je can in je can in je can, ƙarshe ma har wasu ce min wai kawai na yi haƙuri. Ana ɗauka mun su a su za su ɗau wajen 1,500. Su a su ai yankan biyu ne, akwai tax ɗinsu 15, akwai kuma wanda za su Contribution ne wai za a wani wai mai wani Federal Mortgage Bank.
Ƙungiya kenan.
So Federal Mortgage Bank in kuɗin an taɓa kawai a ce ajiya dole sai kayi, ai kamar tamkar a ce kana kasuwa ne kawai a sa hannunka aljihu a ebo kuɗi a ce kayan ajiye ma. Ni a ga wannan ga wannan shi ne a isha ajiya, ai sai ka yadda ajiye ma za a ajiye ma. Kuma sannan wa yake ajiye mun ban san shi ba, tunda an je can sun ce kuɗin ma baya zuwa musu can. In tafi finance kuɗi na suna can, na je nan ma ban san in na je nan sai a tura ni can, in na je nan a tura ni can. So ni dai gaskiya wannan injiniya ni ba na tsoro a sani tunda ina da hujja. Kawai kira na ga mai girma gwamna da i duba i binciki wannan ƙungiya ta ASUS, in sun yanki nasu to ragowar ina ake kai su.
Sai dai daga bisani a lokacin da ta tuntuɓi shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Comrade Abdullahi Usman Malam Yalo, ya bayyana cewa abin dai ba haka yake ba, wai ai kuskure aka samu tuntuni. To amma dai a halin yanzu suna kira ga duk wanda ake ci gaba da cire masa wannan kuɗi ya gaggauta zuwa sakatariyar hukumar ya sanar da su domin dai ɗaukan matakin da ya dace.
Sai mutum ya cike mana membership kuma ya bamu mandate cewa a cikin albashinsa ya yarda a yankan mai ASUS levy, ba union dues me ke yanka ba, ASUS levy ne wanda albashinsa ko kai ma zaka yi, kai ma kana aikin jarida zaka iya cewa to ka yarda albashin ka dinga dala cire ma 1,500 a dinga ba ASUS domin taimakon da take na harkar ilimi, koyo da koyarwa a jihar Kano. Za a yanke ma, ba sai lallai kana malamin makaranta ba na secondary school, taimako ne kuma suka yarda a yanka a bayar. Yawwa, su waɗanda suka shiga ciki gaskiya zan ce kusan kuskure ko kuskure aka yi cewa tunda su ba members mu ba ne ba suka shiga ciki ana yanka musu. Kuma abin da nake shaidawa duk wani malami na secondary school, wallahi duk wanda ya ce baya ASUS ba sai ya sha wata wahala ba. Idan ya zo ofis ɗin ma ya kawo mana ce gashi baya ASUS, na kai da yawa. Duk wanda ya ce baya so muna kai shi a cire shi a daina yankan mai. Saboda haka mu ASUS duk wanda kaga muna yanka kuɗin sa tabbat ASUS yake, member ɗin mu ne namu na ASUS. Sannan alhamdulillah kuma wanda suke korafin nan kamar ya sani ga list a gaba na nasu su 70 ne sun ce ba sa ASUS. Saboda haka sun je sun kai anti corruption, mu ma mun kai an bani list ɗin gashi alhamdulillah na kai finance, insha Allah ta'ala wannan watan ba za a yanka musu 1,500 na ASUS ba.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai unguwar Ƙofar Na Isa da ke nan Kano, a inda a shirye-shiryenmu da suka gabata mai sauraro mun kawo maka labarin yadda aka baiwa hammata iska tsakanin wasu da ake zargin 'yan daba ne da suka yo kutse unguwar cikin dare, a inda suka dinga sara da sukan jama'a da kuma farfasa dukiyoyin jama'a. Alhaji Bature Muhammad da ke zama mai unguwar Lokon Makera a unguwar ta Ƙofar Na Isa, a tattaunawarsu da wakilin mu Mustapha Muhammad ya bayyana cewa abin da ya faru ya riga ya faru, amma dai tuni suka ɗauki matakin zama da masu unguwannin mabambanta da suka haɗar da ɗan Agundi da kuma Sagagi da nufin da ya kawo ƙarshen lamarin.
Mun ce me isa suke yin wannan rashin da'a? Ƙasar ku ɗaya, jihar ku ɗaya, addinin ku ɗaya, katangar ku ɗaya, ga unguwa ga unguwa, amma kuna yin faɗa. Me yake janyo ne? Sai suka ce wallahi abin da yake janyo wannan abin da suke sha shi ke haddasawa, domin suna yin abin nan ba cikin hayyacinsu ba. Nace to shin san da kuke yi wannan abin wannan abin ne ke haddasa? Suka ce eh, suna shi ke haddasa, kuma suna haɗawa da yan wa'insu ƙwayoyi.
Kowanne mataki kuke sa ran ɗauka ko kuma ma kuka fara ɗauka?
Mataki na farko da muka fara ɗauka shine Ta farko addu'a muke yi, Allah Ubangiji maɗaukacin sarki ya kwantar da wannan fitina ya haɗa kawunansu. Na biyu kuma mukan kawo kuka wajen wato ainihin shugabanni na dibishin dibishin daban. Kamar nan ɓangaren Gwale suna taimaka mana yadda ya kamata, suna taka rawar gani. In ta kai ta kawo mukan je habban fai mu kai kuka a share mana kuma hawaye. Wani fannin kuma mu tsallaka municipal, su ma suna muna kai kuka suna share mana hawaye. To musamman ma dai Gwalen da muke kusa, muke cikin local government ɗinsu, muke kusa da su, suna taimaka mana yadda ya kamata. To abin ne ya zamana wato su yaran sun yawa yanzu, wayannan shedanin yaran sun yawa. Saboda haka in an kwantar da wannan ɓangaren ya kwanta, sai kaga wani ɓangare can shi kuma ya tashi. To sai muka ga dai abin da ya fi kyau mu a wajenmu, mu sami man dattijawanmu na unguwa kamar limamai da na'ibai da dattijawan unguwa, mu tara su mu gaya musu wannan abu da muke yaran mu suke kai ba zai fa kai, ba za mu tsira ba, kamar inda ba za su tsira ba mu ma ba za mu tsira ba. Domin duk inda aka je aka faɗa mu za a zarga cewa za a yi mu ne ba mu ba su tarbiyya ba, kuma muna iya ƙoƙarin mu ta ba da tarbiyya. Shedan ne yafi ƙarfin abin.
Ku taka naku fankaran tunta ku ne iyayen kasa, ba mamaki kuna ta alaka mai ƙarfi ta mai unguwar Dan Agundi. Wanne hatin kai kuke yi ko kuma wanne tuntufa kuke akan rikimar talafa a zauna lafiya?
Yau kwana 3 mun zauna da mai unguwar Dan Agundi, shine Indabawa, mun zauna da wakilinsa, mun zauna da mai unguwar Sagagi, mun da ni, sannan kuma mun zauna da wani ma'aikacin gidan radiyo, sannan kuma mun zauna da wani ainihin hakimi dattijo mutumin kirki wanda yana son a yi zaman lafiya, ina son tarbiyya ta kyautata ta matasa. Mun zauna da su awa 2, mun tattauna irin abubuwan da yake damun yaranmu. Shi ma Dan Agundi ya farfaɗi irin abubuwan da yake damun yaransu. Sai muka to mu haɗu mana ga baki ɗaya a zauna a tattauna, a ebo shugabannin can mu, ebo shugabanninmu wajen mu, a haɗu a zauna a yi maslaha domin tarbiyyar ta gyaru.
To ai dama dai Hausawa kan ce mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Mustapha Muhammad. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.